من أضعف فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ikiwani fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1430, daidai da wannan shekara a lissafin Bature shekara ta 2009. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratu Maryam. Alaramma, ina muka kwana?
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Wato akwai wani abu da ya faru a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi da ake cewa Khabbab ibn Arat. Wannan sahabi Khabbab ibn Arat makeri ne, an san kira. To akwai wani gingime mai kafiri a cikin garin Makka wanda ake ce masa Asi ibn Wa'il. Shi Asi ibn Wa'il wani gingime mai kafiri ne kuma mai kuɗi ne sosai, yana cikin manya-manyan mutanen Makka. To sai ya ba Khabbab ibn Arat, shi Khabbab ibn Arat musulmi ne, makeri ne kuma, sai ya ba shi aiki na yayi masa takubba. To bayan ya yi masa takubba, yanzu Asi dan Wa'il ya karɓi takubban, saura ya biya kuɗi. An gane wannan? Da Khabbab ya zo wajensa tambayar kuɗi, sai ya ce wa Khabbab ibn Arat, ba zan biya ka ba hatta takfura bi Muhammadin. Ya ce ba zan biya ka kuɗinka ba, in kana so in biya ka to sharɗi shine ka kafirce wa Muhammadu. To shi kuma Khabbab ibn Arat wato yana cikin sahabbai da a farkon musulunci suka nuna ƙarfin imani sosai, domin da bawa ne, masu shi tabarma ake masa da garwashin wuta. Garwashin wuta za a samu a baza kamar tabarma, a tuɓe masa riga, A kwantar da bayansa akan wannan garwashin wutan. Jini da ruwa da ke fita daga jikinsa, wato shine zai kashe wannan wutar a wannan lokaci. Ya taɓa tuɓe rigarsa, idan ka kalli bayan rigarsa, wato bayansa gaba ɗaya ya yi baƙi ƙirin inda aka yi ta babbaka shi da wuta. Amma wannan bai sa ya bar addinin Musulunci ba. To kaga sahabin da yake da wannan ƙarfin imani, ya zai bar Musulunci saboda kuɗi? Saboda haka sai kalli Asi ibn Wa'il ya ce masa, har abada ba zan kafirce da Muhammadu ba. Kuɗi kuma in ka ce ba za ka biya ba, to ka ci gaba da riƙewa. Akwai ranar da za ka mutu, kuma akwai ranar da za a tada ka. Da Khabbab ya faɗa masa wannan magana, sai Asi ɗan Wa'il ya ce, to in haka ne ai babu matsala. Idan na mutum an tada ni, kana iya zuwa ai sai in biya ka. Domin ni yadda nake miloniya a nan duniya, to a lahiran ma ko Allah ya so ko ya ƙi, dole in zama miloniya. Kafiri ya kai kafiri ko bai kai kafiri ba? To a sanadiyar wannan hadisa ne sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da wannan aya. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, a ra'aita alladhi kafara bi ayatina? A fara'aita alladhi kafara bi ayatina? Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, baka ga wannan wanda ya kafirce da ayoyinmu ba? Wa qala, har sai gashi yana cewa, yana cika baki, ya ce la'uta yanna malan wa walada, ai dole a lahira ma a bani dukiya, kuma dole a lahira a bani 'ya'ya. Ka Allah ka raba mu da sharrin kafirci. Shi yasa kafiri in ya kai kafiri sosai, to duk taɓargazar da baka tsammani zai iya aikatawa. To sai Allah ya faɗi wata magana, sai ya ce me?
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Sai Allah ya ce attala al-gaiba, shin wannan kafiri kan ya tsinkaye ilimin gaibi ne har ya ga cewa a kiyamar ma dole za a bashi kuɗi? Amittakhadha inda rahmani ahada, ko kuma akwai wani alƙawari da ya riƙa a wajen Allah mai rahama? Allah ne mai rahama ya ce ya masa alƙawari idan kiyama ta tsaya zai bashi kuɗi. Wasu malamai suka ce amittakhadha inda rahmani ahada, shin ya riƙe wani alƙawari ne a wajen Allah mai rahama? Wato ma'ana shine ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin wannan kalmar ita ce duk wanda ya faɗe ta ya kuma kiyaye sharuɗanta, to Allah ya masa alƙawarin samun aljanna a ranar tashin alƙiyama. To kaga inda ya yi kalmar shahada, to da ya samu alƙawari daga wajen Allah cewa Allah maɗaukin sarki a ranar tashin alƙiyama zai bashi matsayin da zai bashi. To amma bai yi me ba? Bai yi kalmar shahada ba. To sai Allah maɗaukin sarki ya faɗi wata magana.
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Allah ya ce kalla a'aha sanaktubu ma yaqulu, da sannu za mu rubuta wannan abu da yake faɗa, wannan magana da yake faɗa, Allah ya ce za mu rubuta. Bayan mun rubuta ta kuma wa namuddu lahu min al'azabi madda, za mu yalwata masa azaba yalwatawa, in ji Allah mai ɗaukakin sarki. Zai fara haɗuwa da bala'i tun daga mutuwarsa, ya haɗu da bala'i a kabari, ya haɗu da bala'i a filin ƙiyama, sannan ya yi tazarce zuwa wutar jahannama. Shine kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda. Malamai suka ce wannan ayar tana daga cikin ayoyi Alƙur'ani mai girma da suke nuna Allah yana sa ana rubuta dukkan abubuwan da bayi suke aikatawa. Duk abin da ka aikata ko abin da ka faɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mala'iku waɗanda suke rubutawa. Shine ma'anan kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda. Aisha radiyallahu anha ta taɓa jin wasu sun zauna ana fira a ƙofar gida, sai tattaunawa ake, kowa sai faɗin albarkacin bakinsa ake. Sai Aisha ta leƙo ta ce, ku rinƙa yin magana a hankali mana don mala'ikun da ke rubutawa su samu sauƙin rubutawa. Wannan ya nuna dukkan kalma da ɗan adam ya ambata ko aiki da ya aikata, ana rubutawa ko ba a rubutawa? Ana rubutawa. Malamai suka ce ayoyi da yawa na Alƙur'ani mai girma sun tabbatar da wannan. Daga cikin irin waɗannan ayoyi, Allah maɗaukin sarki ya ce wa inna alaikum.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa inna alaikum, lalle akan ku, lahafizina, akwai masu kiyayewa.
Akwai wasu mala'iku da muka sa suna kiyaye abin da kuke aikatawa. Allah ya ce kiraman katibin, su wayannan mala'iku masu daraja ne a wajen Allah, sannan masu rubutu ne, duk abin da ka faɗa suna rubutawa. Allah ya ce ya alamuna ma taf'alun, sun san abin da kuke aikatawa. Shi yasa yana da hatsari ƙwarai da gaske wayannan mala'iku ka rinka bijirar da su ga abin kyama. Yaya za a yi ka san akwai mala'iku da suke lura da kai suna gadin ka, amma ka shiga ɗaki ka tuɓe tsirara, matar banza ta tuɓe tsirara, ka yi zina da ita, ga kuma mala'iku a zaune suna kallon ka suna rubutawa? Ya kamata ka ji kunyar wa'annan mala'iku. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah rama, idan ka je can cikin suratu Qaf, nan ma Allah ya ba mu tabbacin ana rubuta dukkan abin da bayi suke aikatawa. Allah ya ce iz yatalaqal mutalaqiyani.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Na'am.
ما يلفظ من هم.
Sai Allah ya ce me?
بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Allah ya ce yanzu su wa'annan da suke aikata abin da suka ga dama, suna ta saba wa Allah ba dare ba rana. Am hasabuna, shin ko suna tsammani ne anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, cewa mu ba ma jin sirrinsu da ganawa da suke yi, ba mu sani ba? Allah ya ce bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Akwai 'yan aikanmu, akwai manzanninmu, su ne mala'iku. A duk inda suka haɗu suna mitin, ko duk inda aka haɗu ana wani tsuguna tashi, to wa'annan mala'ikun suna nan suna rubutawa. Allah ka gafarta mana. Ku ji kunyar wa'annan mala'iku ya ku bayin Allah. Ku kiyaye dokokin Allah yadda mala'ikun nan za su rinka rubuta alkhairi, ba su rinka rubuta munanan ayyukanku da kuke aikatawa ba, ana naɗa fayil ɗin ana kaiwa Allah maɗaukakin sarki. To shi yasa Allah ya ce kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda. Sai Allah ya sake cewa me?
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Allah ya ce wa narithuhu ma yaqulu, sannan za mu gaje shi, in ji Allah maɗaukin sarki, cikin abin da yake faɗa ɗin nan. Wannan dukiyar da ‘ya'yan da yake ga ya tara a nan duniya, to dukkanin zai tafi ya bar su. Allah ƙarshe shine alwarithu, shine mai gada abin da dukkan bayi suka bari. Wallahi akwai lokacin da za a wayi gari duniyan nan gaba ɗaya Allah ya ba mala'ika umarni ya hura ƙaho, kowa ya mutu a duniyan nan, ba ɗan adam ƙwara ɗaya da yake da rai. Gidaje an bar su, motoci an bari, shaguna an bari, kuɗaɗe makare a banki an bari, komai an bari, ba ɗan adam ko ƙwara ɗaya a bayan ƙasa. A nan ne sunan Allah na alwarithu zai tabbata. Allah ya ce shine alwarithu, shine mai gado. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Allah ya ce inna nahnu, lalle mu, narithul arda, mu ne muke gade ƙasa, inji Allah madaukin sarki. Wa man alaiha, da duk wanda yake kan ƙasar, da duk abin da kuma ke cikin ƙasar, Allah ya ce mu za mu gaje shi gaba ɗaya. Allah ya ce wa ilaina yurja'un, sannan daga ƙarshe gaba ɗaya kuma ya zuwa gare mu za a dawo, inji Allah. Allah ka sa mu kyakkyawar komawa zuwa gare ka. To shine Allah ya ce wa ya'tina farda. Sannan shi wannan da yake takama da dukiya da 'ya'ya, Allah ya ce yayin da zai mutu a dawo da shi wajenmu, shi kaɗai ɗaya ɗayansa haka za a taho da shi wajenmu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Kai Allah ka gafarta mana. Wato ɗan adam yana alfahari, yana jiji da kai, yana girman kai, amma wallahi abun tausayi ne. Ba lokacin da za ka gane ɗan adam abun tausayi ne sai lokacin da za a zare ransa. Yayin da aka zo za a zare ran ɗan adam, nan za ka ga ya zama abun tausayi. Mutum jarumi yana maka barazana, wallahi yayin da aka zo za a zare ransa sai ka ga ya zama rago, ya zama matsoraci a wannan lokaci. Allah ka gafarta mana. Allah ramma, sai Allah madaukin sarki ya ce mi?
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Allah ya ce wattakazu, sun riƙe, min dunihi, koma bayan Allah maɗaukakin sarki, alihatan, abubuwan bauta, liyakunu lahum izza, domin su wayannan abubuwan bauta da suka riƙe, wato su zama ƙarfi a gare su. Duk wanda ya riƙe abun bauta gani yake yana samun taimako daga wayannan abubuwan bauta. Wannan shine aƙidarsa, duk wanda ya riƙe wani abun bauta. Shi yasa idan ka kalli rayuwar Masu bautar wani Allah zaka ga abun ban tausayi a cikinta. Idan kuka karanta wani littafi, Ma za khasiral alam bi inhitatil muslimin, na Shehu Malami Abul Hasan Nadwi, ya kawo wasu maganganu masu ban mamaki, masu ban tausayi na rayuwar Larabawa kamin zuwan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan gumaka da ake da su a ɗakin Ka'aba, kusan kowane Balarabe mai gida yana da gunki a gidansa wanda ake bautawa. Sannan kowane mai gida, bayan gunki gidan da ake bautawa, shi ma yana da nashi personal gunki da ya aje a cikin ɗakinsa yana bautawa gunkin. Idan tafiya ta same shi zai yi tafiya, to tunda ba zai kinkimi gunkin sai ya tafi da shi ba, sai ya samu wani dutse sai ya riƙe wannan dutsen, shine Allahnsa, sai ya sa dutsen a jaka. Idan ya je daji da daddare, sai ya tara ƙasa, sai ya yayyafa mata ruwa, sai ya kawo kyalle, sai ya shimfiɗa wa ƙasar, sai ya ɗauko wannan dutse sai ya ɗora a kai, sai ya rinƙa yi wa dutsen sujada, yana yi wa dutsen ɗawafi, yana: "Dutse, ka kare ni daga bala'i. Dutse, dajin nan akwai abun tsoro. Dutse, ka bani kariya. Dutse, da kai na dogara. Dutse, a kawo agaji. Dutse a dutse ba." Idan gari ya waye kuma shikenan, sai ya sake wa dutse sujada ya masa godiya, ya ce: "Dutse, ka yi duk abin da ya kamata kai, kaga lafiya kalau na kwana." Sai ya ɗauki dutsen sai ya sa a cikin jaka kuma sai ya ci gaba da tafiya. Idan yana cikin tafiya sai ya ga wani dutsen da ya fi wannan Allah nasa kyau, sai ya ɗauko wannan tsohon Allah nasa sai ya jifa da shi, sai ya ɗauki wannan sabon dutsen sai ya sa a jaka, ya yi sabon Allah. Akwai wata a ciki ko babu? Akwai wanda a cikinsu yana tafiya, ya sauka a daji, ga yunwa ta matsa masa lamba, ga kayan abincinsa ya zo zai girki, sai aka samu matsala. Yanzu yana so ya yi murhu da zai ɗora tukunya a kai. Murhu duwatsu nawa ake samu? To sai ya samo duwatsu guda biyu, ya nemi dutse na uku, ba inda bai buga ba ya gagara samu, amma ga Allahnsa na dutse a cikin jaka. Da ya buga ya buga, abin ya gagara, ya gagara samo dutse na uku. Kai sai ya buɗe jaka ya ce: "Allah, ka yi haƙuri, ka dai ga matsala aka samu." Me aka samu? Matsala aka samu. Saboda haka ya ce Allah ya haƙuri. Sai ya ɗauko Allahnsa ya haɗa da sauran duwatsu guda biyu, ya ɗora masa tukunya. Bayan an gama girki kuma ya jira ya huce, ya sake ɗebo ruwa ya wanke, ya ce: "Allah, ka yi haƙuri, ba da gangan ba, to ya na iya zan kwana." Kuma ya sake sake a cikin jaka, kuma har yanzu Allahnsa ne, kuma ya ci gaba da bauta mashi. Ka faɗa min wace irin wauta ce wannan? Wannan ita ce ɗabi'a ta waɗanda suka riƙe abun bauta ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Wannan ita ce aƙida da Larabawa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su da ita. Suna da imani akan cewa wasu abubuwa da suka riƙe koma bayan Allah suna iya ta'asiri ga amfani ko ba su kariya ko wani abu mai kama da wannan. Kun ga lokacin da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan ƙabilar Thaqif, lokacin da suka zo za su karɓi musulunci, suna da wani katon gunki. To sai Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin abin da za su yi sai sun rushe gunkin. Suka yi shiru suka ce: "Ya Rasulallah, mu kan ba za mu iya rushewa ba, amma kana iya, in kai ka ji ka gani za ka iya rushewa, to bismillah, ga fili ga mai doki." Kun san su suke bauta Uzza. Shikenan manzo Allah ya ce ba matsala, sai ta da wata runduna ta sahabbai, cikin su hadda Khalid ibn Walid Saifullah al-Maslul. Annabi ya tura sai ya ce to ku je ku rushe ta. To lokacin da aka kama hanya aka je, su mutanen garin duka sun fito, su sun san a fahimta su duk wanda ya taba wannan gunkin sunan shi ya mutu, saboda sun ɗauka gunkin yana da me, yana da wani ta'asiri, yana iya cutarwa ko ya amfanar. To amma kusa abin da yake faruwa, Khalid ibn Walid da aka zo ya ce ku tsaya zan ba ku dariya yau, in mun je akwai abin da zai kai kowa ya magana. Aka ce to. Da ya tashi sai ya ɗauko gatari ya tinkaro gunkin zai sare shi. Ga jama'a duka an fito an zura ido, kowa yana ganin da ya taɓa gunkin to mutuwa zai. Yana zuwa yana ɗaga wannan gatari yana saran wannan gunki, sai ya jefar da gatarin, sai ya tsalle da gangan, sai ya faɗi ƙasa, sai ya fara rawar jiki. Arna sai aka fara ihu ana akalatu rabbatu, akalatu rabbatu, rabbatu ta cinye shi, rabbatu ta cinye shi.
Da ya ji ana akalatun rabbatu, akalatun rabbatu, sai ta yi tsaye tun tsaye da dariya. Ya ce sakarkarun banza, sakarkarun wofi, jarraba ku ne, rabbatu me? Sai ya ɗauki gatari ya dubi rabbatu ya sauke kanta a wannan lokaci. Wato daga sanda kai imani da Allah, ka riƙe Allah, to wallahi baka da sauran wata matsala a cikin rayuwa. Babu abin da zai iya amfanar ka, babu abin da zai iya cutar da kai sai wa? Sai Allah Maɗaukakin sarki. Da ka samu wannan, ka samu zaman lafiya, an huta. Mun taɓa zuwa wani gari wa'azi. To wai garin garin mayu ne. Tun kamin a fara wa'azi aka ce to malam kar a taɓo maganar maye fa, garin na akwai matsala. Na ce na ji. Sai da aka haɗa kayan wa'azi, aka haɗa makirfon lasifika ta ansa, muka samu mayun garin muka musu saitin hamma da gyaran kafureto. Na ce idan akwai maye a garin nan sannan ya kuskure ya bar ni na koma gida da lafiya ban mutu ba, bai cinye ni ba ni da Alaramma, to in gari ya waye ku ce Allah ya tsine masa albarka, kuma ƙarya yake, shi ba mayan gaskiya ba ne. Ranar na yi mamaki, har da shugabannin ƙungiya sai suka tsorita. Bayan mun dawo masauki sai aka fara akramaka Allahu maganan nan da aka yi. Na ce wace magana ne? Na har na manta. Maganan maitan nan, nan fa babban magana ce. Akwai wanda ya ci 100 ba ɗaya. Na ce to yanzu ya samu biyu ni da alarama sai ya ci 101 kenan. Na tashi da tsakar dare na rinka doka musu ayatul kursiyu. Wallahi da safe da na tashi, tunda na zo duniya ban taɓa jin ƙarfi da fawa kamar wannan ranar ba. Sheikh Rabi'u Daura sun taɓa zuwa wani gari wa'azi. To za a kira sallah. Nan take mutanen garin suka ce kul kul kar a kira sallah. Aka ce ba mu gane ba. Aka ce ai duk wanda ya kira sallah anan mutuwa yake. Mutuwa kuma sai ƙwarai. Ya aka yi? Akwai wata kuka kusa da masallacin. Suka ce kaga kukan nan, to anan abun yake, duk kwankwaman anan suke. Su Malam Rabi'u Daura sun tsaya suna mamakin wasu irin kwankwamai a ina. Ana cikin wannan tattaunawa, ashe akwai wani dan agaji da ya sha izala ya ƙoshi ya cika cikinsa da izala tatil. Ana nan ana wannan rigima, ashe shi dan agajin har ya danna da gudu ya samo tsani. Ba an ce akan kukar matsala take ba, sai ya jingina wa kukar tsani ya hau kan kololuwar kukar. Ana nan ana magana kar a kira sallah, matsalar kan kuka, sai aka ji dan agaji yana danna kiran sallah akan kuka. An gama ko ba gama ba? Ba kwakwaban sallah kan kuka ba. Duka shiriri ta ce. Kai Allah ka gafarta mana. Wattakazu min dunihi, min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Sai Allah ya ce me?
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Allah maɗaukin sarki ya ce kalla a'aha, wayannan abubuwan bauta da suka riƙe koma bayan Allah, sayakfuruna bi ibadatihim, da sannu ranar tashin alkiyama su wa'annan wa'anda aka bautawan za su kafirce daga wannan bauta da aka musu, za su kafirce, za su ce ba su yadda da ita ba. Duk wanda ka bautawa ba Allah ba, in kiyama ta tsaya zai ce shi ba ruwan shi da kai, ba shi ya saka ba. Wa yakununa alaihim didda, ai wa yakununa alaihim a'da'a. Su waɗanda kuka bautawa in kiyama ta tsaya su za su zame muku abokan gaba a filin alkiyama. Shi yasa Allah a cikin suratul Ahqaf ya ce wa man adallu.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
To kai mu filin kiyama mu ga abin da zai faru.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Allah ya ce wa man adallu, da aka yi jarabawar batattu na duniya gaba ɗaya, wanda ya zo na ɗaya shine man yad'u min dunillahi, wanda yake bautawa koma bayan Allah.
Shi ba wanda ya kai shi bata. Ai wa man adallu, ai la ahada adallu. Wannan istifhami linnafi ne. Da aka yi jarabawar batattu gaba ɗaya, wanda ya zo na ɗaya shine man yad'u min dunillah, shine wanda yake kiran wani ba Allah maɗaukakin sarki ba. Man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, kuma wannan wanda yake kiran ba zai ansa masa ba har ranar tashin alkiyama. Allah ya ce wahum an du'aihim gafilin. Su wa'inda ake kira ma rafkananu ne daga wannan kiran da ake musu. Yanzu idan ka kira wani Allah, zai ji ka? Zai gane me kake faɗa? Sai Allah ya ce to ba nan matsalar take ba. Wa iza hushiran nasu, idan aka tara mutane kuma aka tada mutane a ranar tashin alkiyama, kanu lahum a'da'a, sai su wa'anda ake bautawan sai su zama abokan gaba ga masu bauta musu. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, sannan sai su zama sun kafircewa wannan bautar da aka yi musu. Wannan ne dalilin da yasa duk wanda ka bautawa ba Allah ba, to idan kiyama ta tsaya sai yayi adawa da kai, sai kun yi baran-baran. Ko nan duniya kun yi rufa-rufa, to a lahira za ku yi buɗa-buɗa a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Allah ka ba mu ikon bautata maka kai kaɗai. Ya ku bayin Allah, a nan ake gyarawa. Idan baka gyara a duniya ba, babu inda za ka gyara. In kiyama ta tsaya, wanda ka bautawan ya ce ƙarya kake, ni na saka? To ba kai ka sa ni ba. To ya aka yi? Sai a yi ta jayayya. Ƙarshe a ce to dai wannan sharrin shedan ne. Eh, sharrin shedan ne. Sai a fara gunaguni. To ai shedan dama, shedan idan ya ji gunaguni ya yawa, sai ya matso ya ce kai, surutun nan ya isa haka. A tara masa yan wuta gaba ɗaya, yana so a masu assembly, akwai jawabin da yake so ya gabatar musu gaba ɗaya. Allah ka saba ma cikin masu jin wannan jawabi. A filin kiyama kowa na shedan ne, shedan ne, ya ce kai, surutun nan ya isa haka. A masa assembling yan wuta, akwai wani address da yake so ya yan wuta gaba ɗayan su. Ku saurara ku ji jawabin. Allah ka sa in mun ji shi a nan duniya ba za mu ji shi a lahira ba. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق
Na'am.
ووعدتكم فأخلفتكم فما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
To ya za a yi?
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Na'am.
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. إني كفرت بما أشركتمون من قبل.
Sai Allah ya ce me?
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah ya ce wa qala shaydanu, shaydan sai ya ce, yau ai kiyaman ma bata tsaya ba ko? Balle shaydan ya faɗi maganar. Amma Allah ya ce shaydan sai ya ce. Me yasa aka ce shaydan sai ya ce? Saboda tunda Allah ya zartar da abun zai faru, to abun ma kaman ya riga ya tabbata. Amma a yaushe shaydan zai faɗi maganar? Lamma qudiya al'amru, yayin da Allah ya gama hukunci, 'yan wuta sun danna sun yi wuta, 'yan aljanna sun danna sun yi aljanna. A lokacin shaidan zai yi wannan maganar. Me shaidan zai ce? Shaidan zai ce ya ku taron 'yan wuta, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, lalle Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya. Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, lalle Allah ya muku alƙawari, alƙawarin gaskiya, cewa in kun bi shi za ku je aljanna, in kun saba masa za ku zo wuta. Ga alƙawarin Allah ya cika, wayanda suka bi Allah yanzu haka suna aljanna, ku da kuka saba masa kuma ga ku a jahannama. Ya ce wa wa'adtukum, ni kuma sai na zo na muku nawa alƙawari, na ce kai babu matsala, ku rabu da masu wa'azin nan, ai daga duniya sai Abuja. Ya ce fa akhlaftukum, to ni kuma dama sarkin saba alƙawari ne, sai na saba muku. Shedan ya ce wa ma kana li alaikum min sultanin, ba fa wani ƙarfi ko wata fawa ne amfani da ita na tilasta muku a duniya kuka bi ni ba, illa an da'autukum fastajabtum li, na kira ku ne kawai kuka ansa. Na ce ne ina masu tafiya wuta, kuka ce ga ku, na ce to sai mu ranka ya. Shedan ya ce yadda aka yi kenan. Sai shedan ya ce to fala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni, ku zargi kawunanku. In ji wa yake faɗin wannan magana? Shedan.
Mala Abubakar Giro yana ba mu labari, ya ce wasu yara sun taɓa tsintar wata laya, sai suka farke layar, sai suka kawo mashi. Da suka duba, abin da bokan ya rubuta a cikin layar shine "Fala talumuni wa lumu anfusakum." Abinda bokan ya rubuta kenan: kada ka zarge ni, ka zargi kanka, kai ka mai da kanka wawa, shi yasa na haɗa ka da wannan laya. Fala talumuni wa lumu anfusakum, abin da aka bokan ya rubuta a jikin layar kenan. Allah ka gafarta mana. Sai shedan ya ce musu: "Ma ana bi musrikikum, ni dai ba zan iya fidda ku daga wutan nan ba. Wa ma antum bi musrikiya, ku ma ba za ku iya fidda ni daga wutan nan ba. To mu yi haƙuri mu zauna lafiya mana." Ana zaunawa lafiya a wuta? Shedan sai ya ce: "Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, haɗa ni da kuka yi da Allah a duniya, kuka mai da ni nema abin bauta, to na kafurce muku, bana cikin wannan harkar yanzu gaba ɗaya. To a lokacin ne Allah zai yi magana ya ce: "Inna zalimina, lalle azzalumai, mushrikai kenan, lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi." Allah ka raba mu da azaba mai radadi. To shine Allah madaukin sarki ya ce: "Kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda." Sai Allah madaukin sarki ya ce mi?
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تعزهم عزا.
Allah madaukin sarki ya ce: "Alam tara, baka gani ba ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kai da ake magana da kai, anna, lalle mu, inji Allah, arsalna shayatina, mun aiko shaidanu, alal kafirina, akan kafirai, ta'uzzuhum azza." Malamai sun yi fasara uku akan wannan kalma. Wasu suka ce ta'uzzuhum azza, suna tunzura su tunzurawa. Yaya shaidanu suke tunzura kafirai tunzurawa? Shine da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana karanta Alqur'ani mai girma, yana wa'azi, yana isar da saƙon Allah. Ayar Qur'ani ake karantawa ana fassarawa, amma kafiri sai ji kaman zai mutu, sai ji ransa ya ɓaci, sai ji hankalinsa ya tashi, kaman ya kama mai wa'azin da kokowa. To shedan ne ya zo yake tunzuro shi tunzurawa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wasu malamai suka ce ta'uzzuhum azza, suna ɓatar da su ɓatarwa. Wasu malamai suka ce ta'uzzuhum azza, wato suna ruɗar da su ruɗarwa. Wato wannan su ne fassarori guda uku da Allah maɗaukin, wato da ainihin malamai suka yi wannan aya da Allah maɗaukin sarki ya saukar. Wato abin da yake faruwa, kowane mutum a cikin mutanen duniya akwai shaidani na aljani tare da shi. Akwai shaidan na me? Na aljani tare da shi. Hadisi ne ingantacce. Sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce: "Hadda kai ya Rasulallah?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Haddani, sai dai ni Allah ya taimake ni akan nawa, na rinjaye shi. Allah ya taimake ni akan nawa, na rinjaye shi." To kai ka rinjayi shedan na aljani da ke tare da kai? Wannan shine abin da baka da tabbas akan shi. Ina fata an gane wannan. To wannan shine dalilin da yasa wannan shedani na aljani da ke tare da kai, to shine wanda yake ƙoƙarin ya ga ya tunzura ka tunzurawa. Sai kaga ana aikin alkhairi, ana yin abin da Allah madaukin sarki yake so, amma kuma sai kai ka rinka jin bacin rai da bakin ciki a zuciyarka a wannan lokaci. To wannan sharri ne na shedan na aljani wanda yake tare da kai. Allah ka ba mu ikon mu fi ƙarfin namu mu ma. Sai Allah madaukin sarki ya ce mi?
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Sai Allah madaukin sarki ya ce wa'annan kafirai da suke faɗa da kai ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fala ta'jal alaihim, kada kai gaugawa a kansu, kar kai gaugawar yin addu'a Allah madaukin sarki ya halakar da su. Allah ya ce kana ganin su nan ba wai mun ba su ne haka za a ci gaba da tafiya ba. Allah ya ce inna ma na'uddu lahum adda, akwai kwanaki da wasu 'yan shekaru da wasu 'yan watanni da muka ɗiba musu. To wa'annan kwanakin Allah ya ce su muke kirgawa, muna jira kwanakin su cika musa a zararen su, inji Allah maɗaukakin sarki. Shine inna ma na'uddu lahum adda. Abdullahi dan Abbas ya ce inna ma na'uddu lahum adda, muna ƙirga numfashin da muka ƙayyade musu za su yi a duniya ne, wannan numfashin shi muke jira ya ƙare. Turan da Allah maɗaukin sarki ya halicce ka, Allah ya ƙayyade numfashi guda nawa za ka yi a rayuwarka ta duniya. Za ka yi numfashi miliyan kaza da dubu ɗari kaza da kaza da kaza da barkatai aka ƙayyade maka. To sai a sa wani mala'ika ce to kai wannan mala'ika ka lura da adadin numfashin da wannan bawa zai yi. Da ya ja numfashi guda ɗaya sai ka yi minus one. In ya ƙara jan guda ɗaya sai ka ƙara minus one. Ana ragewa ɗaya bayan ɗaya har zuwa sanda za su ƙare gaba ɗaya.
Yanzu guda nawa suka saura maka? Akwai wanda ya sani? Babu wanda ya sani. Watakila saura bakwai baka sani ba. An taba zuwa ana wa'azin ƙasa, wani bawan Allah yana zaune a wurin yana kabbara, ashe numfashin ya ƙare ba a sani ba. Yana kabbara Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya zara ran shi. Ya mutu cikin aiki na alkhairi. Ranar tashin alkiyama akan wannan aikin za a tada shi, sai a tada shi yana kabbara a filin alkiyama. Wannan ne dalilin da yasa da wani ya mutu yana cikin harami na aikin haji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa musu cewa in an zo binne shi za a masa likafani, a masa likafani a cikin wannan haramin nashi. Annabi ya ce wala tukhammiru ra'sahu, kada kuma ku lulluɓe kanshi. A ƙa'ida ya kan lulluɓe gawa gaba ɗaya ne, to amma mai aikin haji in ya sa harami yana rufe kansa? Baya rufe kansa. Manzon Allah ya ce to ita wannan gawar kada a rufe mata kanta, a mata likafani da haraminta, kuma kada ku rufe kan. Me yasa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan. Manzon Allah ya ce in kiyama ta tsaya, to shi wannan da ya fito daga cikin kabari da talbiya zai tashi. Yana fitowa daga cikin kabari sai ya fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan. Za mu tada shi ranar tashin alkiyama yana yin talbiya. Aikin da ka mutu akan shi to shine za a tada kai akan sa ranar tashin alkiyama. Wani sai yayi zina ya gama, kamin ya wankan janaba, da janabar zina sai Allah ya turo mala'ika mutuwa ya zara ran shi. Da janabar zina zai tashi ranar tashin alkiyama. Shahidi wanda ya mutu a fagen daga zai tashi ranar tashin alkiyama, raunukan da aka ji masa a jikinsa, raunukan suna nan ɗanye, jini yana zuba. Annabi ya ce allaunu launu dam warrihu rihul misk. Gashi abin da yake fita daga jikin nasu launin launin jini ne, amma yana ƙanshi kamar turaren almiski a filin alkiyama. An tada shi akan aikin da ya mutu ko ba tada shi akan aikin da ya mutu ba? An tada shi akan aikin da ya mutu. Shi yasa ake so ka yawaita ayyukan alkhairi, ka yawaita ibada, kullum a same ka cikin ayyukan alkhairi. To wannan shi zai sa idan mutuwa ta zo ɗaukan ka sai ta same ka akan aiki na alkhairi. In ta same ka akan aiki na alkhairi sai a tada kai cikin aiki na alkhairi a ranar tashin alkiyama. Allah ka tada mu cikin aikin alkhairi a ranar tashin alkiyama. Sai Allah madaukin sarki ya ce me?
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Allah madaukin sarki ya ce ranar tashin alkiyama yau mai yini ne na hashirul muttaqina. Allah ya ce za mu tado masu takawa, masu tsoron Allah. Yawma nahshurul muttaqina ila Rahman, zuwa wajen Allah mai rahama. Allah ya ce wafda, wato suna baƙin girma. Abdullahi dan Abbas ya ce wafda ay rukubana, masu takawa in kiyama ta tsaya akan abun hawa za su je gaban Allah, ba da kafa za su wannan duk tafiyar da za a yi da wannan gudun da ake jiwa fanfalakin da za a yi duka, shi wanda yake da takawa a wannan rana abun hawa Allah zai tanada masa, akan abun hawa zai je gaban Allah. Shine yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda. Abdullahi dan Abbas yake cewa bawan Allah mai takawa wanda ya bi Allah, to da an yi busar ƙaho lokacin da ƙasa za ta kece ɗin nan a fito daga cikin kaburbura, mala'ika ne dama zai busar ƙaho, sunansa Israfil kamar yadda ya tabbata a hadisi. Idan ya tsaya ƙaho ne wato zai sa a bakin shi ya hura, ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya hura ƙahon, ƙahon magana zai yi. Da ya hura ƙahon, ƙahon zai ce ayyatuhal izamul baliya wal awsalul mutaqatti'a wal luhumul mutamazziqa wa shu'urul mutafarriqa inna Allaha ya'murukunna an tajtama'ana li faslil qada qumu ila rabbil alamin. Da yayi wannan magana sai ga mutane kabari na ƙasa na kecewa ta ko ina, kaburbura na faffashewa, suna watsewa, 'yan adam suna ta bulbulowa daga cikin kaman farin dango, suna bulbulowa daga cikin ƙasa a wannan lokaci. To shi mai takawa da ƙasa ta kece yana fitowa a ciki. Abdullahi dan Abbas ya ce sai ya ga wata halitta ta Ubangiji, tun da yake a duniya bai taɓa ganin kyakkyawar halitta kamar ta ba, bai taɓa jin wata halitta mai ƙanshi kamar ta ba, ga ta da kyau da ban sha'awa sannan tana ƙanshi. Da ya ganta sai ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, wace irin halitta ce kyakkyawa mai ƙanshi haka? Sai wannan halitta sai ta buɗi baki ta magana ta ce ana amaluka salih. Sai ta ce ni da kake gani na ɗin nan kyakkyawan aikin ka ne da kai a duniya.
A duniya ka tsaya ka lura da ni kayi ni da kyau. In sallah za ka yi, za ka yi alwala mai kyau. Idan ka zo sallar, za ka yi kabbara harama mai kyau, za ka yi tsayuwa mai kyau, za ka yi karatun Fatiha mai kyau, karatun sura mai kyau, ruku'u mai kyau, sujada mai kyau, tasbihi mai kyau. Duk ibadar da za ka yi a duniya, kana tsayawa tsakaninka da Allah kaga ka yi ta da kyau. To shine yanzu Allah maɗaukin sarki ya turo ni, kamar yadda a duniya na hau kanka, to yanzu lokaci yayi da za a rama wa kura aniyarta, ni kuma za ka hau kaina in kai ka aljanna. Wannan ne yasa duk mai takawa ba da kafa zai tafi ba. Akan me zai tafi? Akan abun hawa zai tafi. Wasu daga cikin, kamar Abdullahi dan Mas'ud, ya ce wannan halitta za ta zo ne da siffa irin ta taguwa, amma kyakkyawar taguwa da baka taba ganin kyakkyawar halitta kamar ta ba, tana kanshi. To ita ce za ka hau, ita za ta kama hanya ta ainihin tafi da kai wato har zuwa bakin gate ɗin aljanna. Ba za ka sauka daga kanta ba sai ka zo gate ɗin aljanna. A gate ɗin aljanna, bayan an buɗe an ce maka udkhul habi salam, to a lokacin ne za ka sauko ka shiga, ita kuma ta juya. Saboda haka ya ku bayan Allah, duk ibada da za ku yi wa Allah, ku tsaya ku yi mai kyau. In za ka yi sallah, ka tsaya tsakaninka da Allah ka yi mai kyau. In za ka yi karatun Qur'ani, tsaya tsakaninka da Allah ka yi mai kyau. In za ka yi salatin Annabi, tsaya tsakaninka da Allah ka yi mai kyau. In sadaka za ka yi, samu abu mai kyau ka yi sadaka da shi, kar ka yi sadaka da mummunan abu. An zo ana neman taimako, za a sha mai a janareto na masallaci, ka laluba, ka laluba, sai ka ga wata 'yan naira 5 wacce ta rududdige, nan ya ɓantare, nan ya babu wanda zai karɓe ta. In ka je kasuwa, sai ka dukunkuna haka jefa a cikin hular ɗan agaji. Za ka tafi da ƙafa. Na tabbatar maka da ƙafa za ka tafi, saboda baka zama mai ba, baka zama mai takawa ba. Allah ka sa muna cikin masu takawa. Ya ku bayin Allah, duk ibada da za ku yi, ku tsaya ku yi ta mai kyau. Wani fa idan ya zo zai sallah, sai kamar an sa masa tambar janareto. Ka je masallatai ka ga wasu masallatan da ake yin tarawih, abin zai baka mamaki. Tsakanin liman da ladan din baka bambantawa. Liman din yana sunkuyowa, ladan ya sunkuyo. Kan ladan ya gama sunkuyowa, liman ya taso, ladan ya taso. Nan ya sunkuyo, nan ya sunkuyo, an sunkuyo, an sunkuya. Wai masallatan ma wai har kala kala ne, har gilma akwai. Wai akwai wanda shi gaba ɗaya kawai shi lafiya kalau kawai. Fatihar kamin ka kai aya, ka karanta aya biyu a Fatiha da kyau, shi ya gama Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin dallin. Wai har ya kai ƙarshe. Da ya kai ƙarshe kuma sun manazar Allahu. Wai aya ƙwara ɗaya zai ja, aya ma sai ya samo shi tafi kowace gajera. Sun manazar. Ya ku bayin Allah, wa ake so ya karɓa? Allah. Ka tsaya ka yi mai kyau. Duk wanda ya tsaya kyautata ibadarsa da kyau, to yana cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ce yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda. Ranar da za mu tado masu tsoron Allah, masu taƙawa, za su tafi wajen Allah mai rahama. Da yake kun ga su na ƙwarai ne, sai aka ce ilar rahmani wato wafda, sai aka siffanta Allah da siffarsa ta rahama. To masu laifi kuma ya za a tada su, alarama?
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Allah ya ce wa nasuqul mujrimina. Kun ga wayancan sai aka ce nahshuru, amma masu laifi sai aka ce wa nasuqu. Allah ya ce za mu koro, mu gargado, kamar yadda ake koro raƙuma, haka za mu koro su. Suwa? Almujrimina, mujrimai da suka saba wa Allah maɗaukin sarki, suka ƙi bin dokokin Allah a duniya. Za mu kora su zuwa ina? Allah ya ce ila jahannama, zuwa wutar jahannama za mu kora su, in ji Allah. Allah ya ce wirda. Malamai suka ce ai wirda a ɗashana, suna masu tsananin jin ƙishin ruwa. Dukkan mujirimi a filin tashin alkiyama zai tashi ga bala'in ƙishin ruwa, ga rana an wo ƙasa ƙasa da ita. Yanzu tsakaninmu da rana sama da mil miliyan 90 ne tsakaninmu da rana, mil miliyan 90. Amma idan ta buɗe sosai ba za ka iya tsayawa ba, ko za ka iya tsayawa a cikinta? To a wannan rana daga mil miliyan 90 ɗin nan za a wo ƙasa ƙasa da ita, tsakaninta da kanka bai wuce mil 1 ba. Sahabin da ya ruwaito hadisin ya ce to ban sani ba, da Annabi ya ce mil 1, mil 1 nan mil irin na tafiya yake nufi ko kuma mil irin masayin tandu da mata suke shafa kwalli da shi? Ya ce to bai gane wanne ne a ciki ba. Da Allah ko na mil 1 ne, yanzu kaga zafin rana tsakaninka da ita tafiyar mil miliyan 90, amma zafin ta fitine kan ana zafi ka rasa inda zaka sa kanka. An wo ƙasa ƙasa da ita, Tsakaninta da kanka mil 1, ko ma da mil ɗin ne, daga mil miliyan 90 ya koma mil 1. Kwakwalen mutane suna farfashewa a wannan lokaci. Za ka ga mutum ya yi zufa, zufa ta jika inda yake, zufa ta kama shi har zuwa gwiwa, wani zufa ta kama shi har zuwa kunkumi, wani zufa ta kama shi har zuwa wuya, wani ma ga yanan kaman zai nitse a cikin zufarsa ne a wannan lokaci. Wannan ne dalilin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato almu'azzinuna adwalun nasi anaqan yawmal qiyama. Ladanai masu kiran sallah, Allah zai ba su dogayen wuya, wuyan zai ƙara tsayi saboda ana cikin zufa da wahala da bala'i, sai a bashi dogon wuya yadda kansa zai zama a waje yana shaƙar iska, baya samun matsala. Wa kenan? Ladan. Kun san ko munan gurin gani ake ladan ma kaman ƙaramin mutum ne, ko ba haka ba ne? Da wuya ka samu ko kansila, da wuya ka samu kansila ladan. Ko ba haka ba ne? Da wuya kansila ma ka samu ladan. Duk wanda aka sa ladan da ya dan fara samun kuɗi shikenan sai murabus. Ladan idan ya kira sallah, duk halitta Allah da ta ji wannan kiran sallan sai ta masa shaida akan kiran sallar ranar tashin alkiyama. Duk halitta Allah da ta ji wannan kiran sallah. Kenan kiran sallah karamar magana ce? Babban magana ce. Wallahi ladanai manyan mutane ne a wajen Allah ranar tashin alkiyama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almu'azzinuna atwalun nasi anaqan yawmal qiyama. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce wallahi ba domin nauyi na kalifanci da aka dora masa ba, da a cikin ayyukan musulunci ladan zai zaɓi ya zama. Ba domin an bashi khalifa nauyin jama'a yayi yawa a kansa, in an ce shi zai kira sallah sau biyar a rana to za a samu matsala ba, saboda nauyi na jama'a da nauyi na shugabanci, duka duniyar musulunci gaba ɗaya tana ƙarƙashinsa. Ya ce wallahi da ladan zai yi khalifa, ya ce ba don nauyin khalifanci ba ladan zai yi. Ladan ƙaramin mutum ne? Wallahi ladanai manyan mutane ne. Ba za a gane ladanai manyan mutane ba ne sai ranar tashin alkiyama. To ga kishin ruwa, ga rana, ga wahala dama, sai Allah maɗaukin sarki ya ce to idan aka koro su, to kuma za a haɗa su da wata irin kishin ruwa ta bala'i kuma a filin alkiyama. Kai Allah ka gafarta mana. Allah ka sa muna cikin masu samun tsira a ranar tashin alkiyama. Allah ka sa muna cikin masu samun ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ranar tashin alkiyama. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce mai alarama.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Allah maɗaukin sarki ya ce la yamlikuna shafa'ata, wallahi ba masu samun damar ceto, in ji Allah maɗaukin sarki, a ranar tashin alkiyama, illa man ittakhadha inda rahmani ahada, sai dai wanda ya riƙe alƙawari a wajen Allah. Riƙar alƙawari a wajen Allah shine ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ka riƙe alƙawari a wajen Allah idan har ka tsaya akan wannan kalma. Duk wanda ya tsaya akan wannan kalma to ya riƙe alƙawari a wajen Allah a ranar tashin alƙiyama. Ana sa masa ran samun ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duk wanda ya kuskura ya taka filin alƙiyama da shirka, ya taɓa haɗa Allah maɗaukin sarki da wani a wajen bauta, to wallahi ba za ka samu ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Babu mai iya tsallakar da kai, babu mai iya tseratar da kai. Duk wanda ya ce maka ba matsala, ka yi abin da ka ga dama, idan aka je filin kiyama mu ma cuku-cukun kiyama mun san yadda ake, za ka ci albarka masu albarka, za mu kai ka aljanna. Wallahi yaudarar ka yayi. In kiyama ta tsaya sai ka tsine masa albarka, ya tsine maka albarka kamin Allah ya kora ku zuwa wutar jahannama. Wallahi wannan magana babban magana ce. Idan kana neman samun ceto a gaban Allah, Allah ya ce la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahada. Ya Allah ka sa muna cikin masu samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, muna da buƙatar ruwa. Ku ci gaba da yin addu'o'i, Allah maɗaukin sarki ya shayar da mu ruwa. Allah ka ba mu ruwa, ruwa masu albarka. Allah ka ba mu ruwa, ruwa masu amfani, ba masu ruguza gidaje ba, ba masu binne shuka ba. Ya Allah ka ba mu ruwa, ruwa masu albarka, itatuwa da dabbobinka da bayinka su sha su amfana, arziki ya karu, al'umma ta samu abinci. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatu. Allah shiga ta malam, a hadisin da ka ambata jiya game da karanta kul huwallahu a kafa 10 ne ko su 11 samun aljanna, ka kawo shi jiya ga bayananka.
Na'am, ka duba wani littafi da ake cewa Alwaktu Aghla min Kunuzil Janna. Alwaktu Aghla Abin da min kunuzil ard, alwaqtu aghla min kunuzil ard, ya kawo wannan ruwaya ta qul huwallahu kafa 10. Ka duba cikin wannan littafi. Na'am.
To Allah ya alkhairantar da mu, ya sa aljanna ta zama makoma a gare mu. Malam Abakar Umar Marafa Silame, sai a zo a rufe muna da addu'a. Akwai yan uwa wanda suka aiko a sa su cikin addu'a, sannan kuma kamar yadda Malam ya ambata, akwai buƙata addu'a don samun ruwan sama. Allah shiga ta malam.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, hamdan kathiran ɗaiban barakan fi.
Assalamu alaikum. Da Allah ya agaji, idan aka kamala dawo muna da meeting bayan an haɗa kaya. Ya agaji, kar kowa ya tafi don Allah. Idan mun haɗa kaya akwai meeting, don Allah. Ku yi haƙuri ku ɗan dakata in an ƙara haɗa kaya. Sannan a raka mala a je a dawo mu haɗa kayan.
A kasusuwan wannan wa'azi da malam ke.